Kwamitin ba da tallafin ilimi na Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, ƙarƙashin jagorancin Sanata Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura, ya gudanar da taron 'yan jarida domin yin cikakken bayani na ci gaban da kwamitin ya samu wajen gudanar da aikin da aka ɗora masa. Shugaban ƙaramin kwamitin yaɗa labarai na shirin ba da tallafin, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Zamfara kuma mai ba da shawara a fagen siyasa na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Dr. Bello Muhammad Matawalle, wato Alhaji Ibrahim Mai Ganda ɗan malikin gidan goga, ya yi bayani akan irin nasarorin da aka samu kawo yanzu.
Bara kamar yanzu mai girma sanata ya kaddamar da wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sanata Tijjani Yahaya Kaura da mambobi guda 14 da aka ɗauko kamar yadda kuka san su, da kuma mataimakansu daga ƙananan hukumomi mutum uku uku. To alhamdulillah, daga bakin wannan lokaci zuwa yanzu yau shekara ɗaya, wannan aiki yanzu an kammala shi. Kuma ina farin cikin gaya ma mutanen Zamfara da Najeriya da duniya ga baki ɗaya cewa a daidai lokacin da nake maganar nan da ku yanzu, wannan kwamiti na scholarship na AA Yari ƙarƙashin kulawar Tijjani Yahaya Kaura ya biya ma ɗalibai kuɗaɗen karatunsu a makarantunsu, ɗalibi 2,055, maganar nan da nake yi da ku. Kuma waɗannan kuɗaɗe da aka biya, an biya su ga makarantu na gwamnatin tarayya, wato universities da ke wannan yanki namu na Northwest, da kuma universities wanda jihohi suka kirkira masu zaman jihohi su ma a wannan yanki na Zamfara ta Northwest region na Najeriya. Dukkaninsu a yanzu da nake magana da ku an biya ma ɗalibi 704 kuɗaɗensu na karatu na wannan shekara ta farko wanda mai girma abin Sanata Abdulaziz Yari ya yi alkawari. Kuma alhamdulillahi ba nan kawai ya tsaya ba, mai girma sanata ya sake biya mu ɗalibai guda 50 a makarantar Al-Istiqama University Sumaila a Kano State, kuma ya ɗauki yara 200 domin wannan university ta Northwest Region, Northwest University da ke Sokoto, ita ma an ɗauki ɗalibai 200, su ma an biya masu kuɗaɗensu. A kuɗaɗen da na ce muku mun biya naira miliyan 216 duka ga ɗaliban gaba ɗaya, bai ƙunshi waɗannan makarantu guda biyu ba, su kuɗaɗen su ma daban aka biya su. Mai girma sanata kai tsaye ya tura wa makarantun kuɗaɗen su, wato ɗalibi 200 na Northwest, sannan da ɗalibi 101 na Green Garden College. Don haka idan ka tara kuɗaɗen, ba mu samu figure ɗin da aka biya su ba, amma dai mu kuɗin da muka biya na kwamiti na waɗannan universities da na gaya muku, university ta cikin ƙasa guda 16 da Istiqama, mun biya musu total kuɗi naira miliyan 216. Mai yawa idan ka haɗa da wayancan ɗaliban na Northwest su 200 da kuma waɗannan ɗalibai su 101 wanda mai girma sanata shi da kanshi ya biya kuɗin da kanshi ga asusun waɗannan makarantu, ba ba mu yawan kuɗaɗen da aka biya ba. Ƙila kuɗaɗen za su tashi daga nan, mai yawa su kai miliyan 200 ko da 30 ko da 50. Waɗannan ɗalibai da muka ɗauka wanda za su yi karatu, karatu ne ko kuma program ne waɗanda mai girma sanata ya ƙudurci hassar da yaro ya gama karatu. Don haka wanda aka ɗauke su su yi karatu shekara 4, za mu biya masu kuɗaɗe na shekara 4, yanzu mun fara biyan ta ɗaya, saura uku. Wanda za su yi shekara 3, shekara ta uku za mu biya, shekara ta huɗu za mu biya, shekara ta biyar za mu biya, har masu medicine a shekara ta shidda su ma za mu biya kuɗaɗen karatunsu har lokacin da a wannan karatu ya kare. Ba nan wannan tsari kawai ya tsaya ba, saboda mai girma sanata ya lura da cewa tun da tallafi ake so a ba iyaye, musamman wannan kwamiti an ce ya kula da ɗaukan marayu da gajiyayyu domin ba su wannan scholarship. Don haka mai girma sanata ya yadda kuma ya amince cewa kowane watan Allah zai ba duk wani ɗalibi wanda aka ɗauka a cikin wannan hidima kuɗi naira 15,000 domin ya ci abinci. Kuma su ne kawai kuɗin da ba mu biya ba yanzu. Su tuition fee da registration fee an gama biya. Kuma yanzu mun ba da sanarwa, yana ganin mafi yawancin yara suna ya zama viral a cikin social media Na takaddun da muka saki da kuma link da muka bada ga yara wanda za su iya shiga domin su bada bayanan accounts nasu, saboda kuɗi kai tsaye za a tura musu daga wannan kwamiti a cikin account nasu. Don haka kuma ya aminta da cewa duk da yake sun fara karatu cikin Januwari, yanzu wata 7 da suka wuce, idan mun tashi biyan wannan kuɗi za mu biya har watannin da suka gabata. Don haka za mu biya arrears na naira 15,000 ga ɗalibai tun daga watan 1 har zuwa watan 7, kuma za mu ci gaba da biyan kuɗi 15,000 ga wata har lokacin da ɗalibi ya kare karatun shi.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na Ɗan Fako Media a wurin taron, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ya ce an yi taron lafiya an kammala lafiya. A kasance da shafukan kamfanin dillancin labarai na Ɗan Fako Media.